بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
‘Yan uwa al'ummar musulmi, kamar yadda kuke gani, gani a nan cikin garin Jos tare da babban shehinmu, wadda duk wanda ya gan shi dai ya san shi, Sheikh Nazir Lawan. Na kawo masa ziyara a nan cikin garin Jos. Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, Sheikh Malam Abdulrahman.
To Sheikh, na'am Sheikh, gashi yau Allah ya sa na kawo maka ziyara. Na ce to tunda Allah ya sa na zo Bauchi kuma Sheikh yana nan, ya kamata na ƙaraso domin mu sada zumunci, kuma muna kallon ƙoƙari da juhudi da karatuka da Sheikh suke yi. Allah ya maɗaukakin sarki ya sanya muku a mizani na kyawawan ayyuka. To Sheikh, me zaka faɗa wa al'umma?
Amin. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa
Da farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ikonsa, ya yi kaddarawarsa, ya ainihin haɗa ni da ɗan uwa a Sheikh Abdulrahman, wanda ya zamanto cewa mujahidi ne sosai sosai wajen da'awa. Har ga Allah, lokacin da na fara ganin shi a social media, na yi buri, na yi fata Allah ya haɗa ni da shi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa min, wato ya sa min ƙaunar shi a cikin zuciyata. Kuma cikin ikon Allah dai Allah ya sada mu, tunda duka ahlus sunna ne mu, kuma ƴan uwa ne, ko da jini bai haɗa mu ba, amma dai addini ya haɗa mu kuma sunna ta haɗa mu. To lokacin da malam ya shigo Bauchi, muka yi waya, wanda na so in je, kasancewar ya zo, in je Bauchin ma in taya shi zama a kujera, mu ji kuma sauraron tsarabar da ya zo mana da shi Dutsen Tanshi. Amma cikin ikon Allah, Allah bai kaddara na je ba. To kuma ya tabbatar min zai kawo min ziyara nan Jos, kuma alhamdulillah ya kawo min ziyara, kuma na ji daɗi sosai sosai. Har ma kuma ya leƙa makaranta ta, wannan makarantar Hanan Academy, wanda ya ma yara addu'a, ya musu wato fata na alkhairi. Kuma 'yan uwa musulmi, irin abin da ya kamata ya zamanto cewa muna yi kenan. Inda in kuka duba malumanmu, da haka suka tashi har suka kai matsayin da suke ciki. Bai kamata ya zamanto muna karantar da al'umma falalar ziyara da falalar sada zumunci, sannan kuma mu ba ma yi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne shi.
Bai kamata ba. In ka duba cikin Adabul Mufrad, za ka ga Imamul Bukhari ya yi babi musamman akan abin da yake da alhaƙa ziyara malam da falalar da yake ciki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne shi.
Shi yasa in ba ka daure ba, a ce yanzu mutum ya tashi tamkar ya tashi takanas ta Kano, ya tashi ya tafi ziyara, ba ƙaramin abu ba ne.
Gaskiya ne shi.
Shi yasa manzo sallallahu alaihi, in ka duba abin da ya faɗa, ya ce shin waye yake so Allah subhanahu wata'ala ya yalwata mishi, an yubsita lahu fi rizqihi, sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mishi kwanakin shi. Duk da wasu malamai suka ce wannan kwanakin da ake magana, ana magana ne Allah ya albarkaci kwanakin.
Albarka. Gaskiya ne.
Amma akwai malaman da suka ce a ƙara masa kwanakin ne, Allah ya ƙara masa kwanakin, domin shi Allah subhanahu wataala yana goge abin da yake so kuma ya tabbatar da abin da yake so.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Yamhu Allah ma yasha.
Eh, saboda haka suka ce wannan haƙiƙani a ƙara mai kwanakin ne. Mai manzara sallama ya ce ka sadar da zumunci. Shi kuma wannan sadar da zumuncin bai taƙaita na iya ƴan uwanka ba. Sadar da zumuncin bai taƙaita iya wannan ba.
Gaskiya ne.
To amma duk da haka in ka kula zaka ga cewa abu ne mai wahala.
Gaskiya ne shi.
Shi yasa da Allah subhanahu wa sallama ya tashi wannan bayani, kaga sai ya duba abin da mutane suke so shine dukiya. Kowa ba wanda ba duki, kafin ka tara mutum ka ce wannan shi wannan zahiri ne yawa, shi ba ya son kuɗi, ko zai wahala. Amma da ya tashi bayanin sai aka alakantar da tunda za da zumuncin aiki ne mai wahala, sai aka alakantar da shi da abin da kake so. In dai kana son wancan din, to ka sada zumunci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ashe kenan inda ba shi da muhimmanci da baya haka ba.
Gaskiya ne.
Ina fata ka fahimci bayani na.
Gaskiya ne sosai sosai sosai, haka ne.
To gaskiya yana da kyau a ce mu dinga sadar da zumuncin junanmu.
Yanzu ka duba duk tsayin tafiyan fa da aka yi fatan daga Adamawa fa. Ka zo Dutsen, ka zo Bauchi, ka ziyarci majalisin babban malaminmu Dr. Idris, wanda al'umma sun ji daɗi. Sannan kuma ka ziyarci ɗaya daga cikin manyan malamanmu, Man Tijjani Guruntum. Wannan duka abu ne wanda ya zama to mai kyau. To da ɗalibai za mu dinga yin koyi da irin wannan ɗabi'u naka, wannan mai tabbatar maka da an ci nasara.
Gaskiya ne, Sheikh.
To Allah subhanahu wata'ala ya saka da alkhairi. Sai dai ban san koya kaga Jos ba, inda kaga Jos, inda kake tsammani ne aka ga ganta.
Gaskiya Jos alhamdulillah.
Ko ka gani?
Jos alhamdulillah, akwai population.
Alhamdulillah.
Akwai population.
Amma na yawaki da kace Jos akwai population fa, yanzu in zaka je Kano, ai in ka shigo daga Kano ka shigo Jos, sai ka ɗauka kaman yaƙin Badar aka yi aka watsi.
Sheikh. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To jazakumullahu khairan.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin ya Allah, amin ya Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum.